Sarakuna arewa da kudu, wannan ɗan takara ya je, sarki ya ce a zaɓe shi, a yi shi. Gidan nan ba a yi, ba ma yi. Idan an yi abu wanda yake daidai za a faɗa, kuma za a kira mutane su zaɓe, amma ba ma fitowa mu ce a zaɓuwa ne ko a zaɓuwa ne. To rashin faɗar yasa komai ka faɗa sai an san yadda za a nemo wani abun da za a ce a yi. Shugaban ƙasa ya zo, mun ɗauko tarihin alaƙa tsakaninsa da Ciroma, mun yaba masa kawa, an ce mun yi 4 plus 4. Gwamna ya zo, an faɗa abin da ya yi, an ce an yi 4 plus 4. Wazirin Adamawa ya zo, an yaba masa, an ce sarki ya yi PDP. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙi ne akan wanda aka ziyarta ya girmama wanda ya ziyarce shi. Baƙonka ya zo, kai masa magana mai daɗi, an ce ka yi siyasa.
Dawowar Mai Martaba Sarkin Kano kenan, Muhammadu Sanusi na biyu, yadda talakawan jihar Kano suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka karɓe shi hannu biyu. Wannan shi yake nuni da cewa talakawan jihar Kano suna tare da Muhammadu Sanusi na biyu. A yayin zantawarmu da al'umma, sun tabbatar mana cewa suna goyon bayan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Fatan mu a nan, Allah ya taimaki masarautar Kano, ya kare ta da karewarsa. Tarihin da muka gada kakanni da kakanni, fatanmu Allah ya kare mana shi, ya tabbatar mana, ya zame mana abin dogaro. Muhammadu Sanusi na biyu kenan, jajirtaccen sarki managarci. Sarkin da talakawansa suke alfahari da shi don suna jin daɗin mulkinsa 100 bisa 100. Fatanmu Allah ya taimaki Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ya kare shi da karewarsa, ya zame masa jigo a dukkanin al'amuransa. Allah ya taimaki mai alfarma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, jajirtacce managarci. Ku ci gaba da kasancewa da tashar G25 TV Online domin samun labarai masu inganci. A masarautar Kano kenan, dawowar mai alfarma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Allah ya taimaki mai alfarma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Mai dubun nasara, mai dubun dokuna.
Da yawa sarakuna arewa da kudu, wannan ɗan takara ya je, sarki ya ce a zaɓe shi, a yi shi. Gidan nan ba a yi, ba ma yi. Idan an yi abu wanda yake daidai za a faɗa, kuma za a kira mutane su zaɓe, amma ba ma fitowa mu ce a zaɓuwa ne ko a zaɓuwa ne. To rashin faɗar yasa komai ka faɗa sai an san yadda za a nemo wani abun da za a ce a yi. Shugaban ƙasa ya zo, mun ɗauko tarihin alaƙa tsakaninsa da Ciroma, mun yaba masa kawa, an ce mun yi 4 plus 4. Gwamna ya zo, an faɗa abin da ya yi, an ce an yi 4 plus 4. Wazirin Adamawa ya zo, an yaba masa, an ce sarki ya yi PDP. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙi ne akan wanda aka ziyarta ya girmama wanda ya ziyarce shi. Baƙonka ya zo, kai masa magana mai daɗi, an ce ka yi siyasa.